Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
بسم الله الرحمن الرحيم. ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء والله غفور رحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء والله غفور رحيم. Kamar yadda aka yi da mutanen Makka dai waɗanda aka ce wanda Allah ya ga dama zai ba su tuba su zan musulmi, haka nan ma da mutanen Hunain din, mutanen Taif, mutanen Hawazin, mutanen Autas, Ubangiji yake musu wannan alƙawari yana ce bayan wannan abu duka sun mai tubu Allah min ba'di zalika ala man yasha. Ubangiji in ya ga dama sai ya mai da waɗansu daga cikin su musulmi, su manyan kafirai ɗin nan, su Uyainatun Hisnin, su Aqra'un Habisin da sauran mutanen da aka yi wannan abu da su. In Allah ya ga dama sai ya mai da su musulmi bayan nan in ya ga dama. Wallahi Allah ghafurun mai yawan gafara ne, rahimun mai tausayi ne.
يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء إن الله عليم حكيم.
يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد آمهم هذا وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء إن الله عليم حكيم. Yana daga cikin umarnin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba Aliyu ya zo ya karanta wa mutane a wurin tarwiya da filin Arfa da wajen Mina da kuma dukkan masaukayyan alhazai, zai bi su ya ta gaggaya musu irin waɗannan abubuwa. Daga bana kafiri ba zai ƙara shigowa Makka ba, balle ya kusa da masallaci mai alhurma, balle ya zo haji. Kafiri ba zai zo haji ba daga bana. Sannan ba za a ƙara yin ɗawafi tsirara ba, domin zamanin da in za su yi ɗawafi sai su tuɓe tufafin su ajiye waje ɗaya, wai ba za su yi ɗawafi a cikin tufafin da suka sabi Allah da su ba, suna yin ɗawafi tsirara wasu daga cikinsu. To daga yau banda ɗawafi tsirara, banda kafiri ya zo haji, banda kafiri ya zo kusa da masallaci, ko wanda yake da dukkan alƙawura an riga an gama maganar alƙawuransa. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku mu'mine ku sani, innawal mushrikuna najasun, su arna matsafa su najasa ne, fala yaqrabu al-masjid al-haram ba'da amihim hadha. Daga wannan shekara ta tara to ba za a yarda su kusaci masallacin nan mai alhurma ba daga wannan shekara ta tara, wato bayan hijira da shekara 9 kenan aka saukar da wannan aya ta hana mushrikai kusatan masallaci mai alhurma da kuma zuwa haji. Zuwa haji ya gama dukkan kafiri ba zai je haji ba tun daga wannan shekara, kowane irin kafiri ne, ko arne ne mai bautan gunki kamar yadda ya zo a nan, ko ba yahude ne, ko ba nasare ne, kowa dai in ba musulmi ba wanda zai je haji daga bana, daga wannan shekara ta tara. Fala ya gabu masjidina ba da amin haza. To wannan hukunci a malamai sun ta maganganu a kai, shin kada su zo Makka su yi haji su yi umra ne aka hana daga bana, amma yana yiwuwa su shigo Makka?
Ko kuma a gaba ɗaya kafiri ba zai zo Makka ba, ko a sai mushriki kaɗai shi aka hana shi, amma sauran Yahuda, Nasara masu littafi da yake Qur'ani bai kiransu mushrikai, yana kiransu Ahlul kitabi ne, ko su kaɗai aka hana su mushrikan, kuma masallacin Makka kaɗai aka hana, ko kowane masallacin duniya na musulmi? To yadda dai malamai ko waɗanne sun faɗi nasu abin da suka fahimta cikin wannan aya. Mutanen Madina suka ce dukkan kafiri gaba ɗaya fahimtar mu ba zai ƙara zuwa Makka ba, ba zai kusaci masallacin alhurma ba, sawa'un shi kafirin yana da littafi kamar bai hude da banasare, ko kuma mai arne ɗin mushriki ɗin kuma, amma masallacin Makka kaɗai. Waɗansu malamai ko suka ce ai ma ba masallacin Makka kaɗai ba, dukkan masallacin musulmi banda kafiri ya shiga. To amma wannan ba ta da ƙarfi, domin a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan yayi baƙi wanda ba su musulunta ba, a masallacinsa yake saukar da su. Idan yayi baƙi waɗanda ba musulmi ba, kamar sauran baƙi ne, a masallacinsa yake saukar da su. To ashe kenan banda masallaci mai alhurma na Makka kaɗai kenan, tun daga masallacin manzon Allah ma kafirai sun shiga, kuma an ɗaure Sumama, kafiri ne, manzon Allah ya sa an ɗaure shi a masallaci, cikin masallaci yana kafiri. To wannan duka hujjoji ne. Kuma aka ce wanda suka ce dukkan masallatai ɗin ma, suka ce amma illa ruwa ta kama ya zama ba wanda iya gini sai kafiran, to za su zo su iya su yi gini. Ba wanda iya ɗaura lantarki sai su, za su zo su ɗaura. Ba wanda iya ɗaura lasfika sai su, za su zo su ɗaura. Abin da ya kama ya zama sai su kaɗai suka iya, ba musulmin da ya iya, za a yarje musu zo su yi, in ba masallacin Makka ba, a sauran masallatayya. Har ma aka ce to ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ko musulmi in yana da janaba kar ya shiga masallaci, banda mai haila, banda mai janaba ba sa shiga masallaci, Annabi ya hana. To ya za a bar kafiri wanda yake ba rabuwa da janaba a jikinsa ya shiga masallaci? Aka ce to shi kafirin kan ko yanzu ya taso daga kan matarsa, in aiki ya kama ya shiga cikin masallacin ya aiki, ai abin da yake jikinsa ya fi janaba muni, an bari ya shiga da shi, shine kafiri. To wannan shine inda aka tsaya, kafiri baya zuwa masallacin Makka mai alhurma. Idan ya ɓuya ba a gane ba, ya shiga Makka har ya fito ba a gane ba, shikenan ba komi. Idan ya shiga ya zauna a wurin akan shi musulmi ne amma kafiri ne, sai ya mutu aka binne shi a wurin, daga baya sai labari ya samu musulmi cewa wannan mutum fa kafiri ne, to sai a je a tono shi, ko da kasusuwansa ne suka saura, sai a tono kasusuwan, a ɗebe su, a fidda su daga cikin hurumin Makka, a je a ƙona kasusuwan a wani wuri. Innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu al-masjid al-harama, ba za su kusashi wannan masallaci mai alhurma ba, ba da amihim haza, daga wannan shekara ta 9 ta hijira. Wa in khiftum ailatan fa sawfa yughnikum Allahu min fadli in sha, inna Allaha alimun hakim. To sai shedan ya riƙa zuga musulmi, suna ce ai shikenan mu ga ai an rufe mu, dama suke kawo abinci mu auna, garin nan babu noma, ba saye ba sayarwa, arnan ne masu kawo abinci a auna a wajensu, to ya za a yi kenan an hana su zuwa? Sai Allah ya ce wa in khiftum ailatan, in kuka ji tsoron talauci, fa sawfa yughnikum Allahu min fadli, da sannu Allah zai wadatar da ku min fadlihi, daga falalarsa, in sha'a, in ya ga dama. Wannan shine yasa cika wannan alkawari a zamanin manzon Allah ko zamanin sahabbai, shi yasa aka sa haraji akan waɗanda ba musulmi ba, suna biyan haraji, yana wadatar da mutanen Makka. Kuma an sa mutane da yawa, Allah ya sa sun musulunta, mutane dukkan Jaziratul Arab sun zama musulmi da makwabtansu, su sun isan musu, za su kawo saye da sayarwa a Makka, ba sai lalle sai kafirai sun zo ba. Kuma har ƙarshen zamanin nan, saboda cikata wannan alkawari na Allah, Ubangiji ya sa dukkan wurin da yake kusa da Makka shi ke da fetur a duniya. Saboda wannan alkawari, daga Makka da kewayen Makka, munan ma a wata ƙasa, wato muna kusa da Makka ne, in waɗansu taso daga waɗansu ƙasashe Za su je Makka, in sun zo Najeriya suna ganin kamar sun yanke zango mai yawa. Saboda haka har mu ma nan ƙasar muka samu fetur. Duk wurin da yake maƙwabtaka da Makka shi ke da fetur a duniya. Saboda wannan fasawfa yughnikumullahu min fadlihi in sha'a ɗin nan. In kuka ji talauci, in kuka ji tsoron talaucin hana kafirai zuwa ƙasar ku, ba komai, da sannu Allah zai wadatar da ku daga wata falalarsa in sha'a, in ya ga dama. Gashi ya ga dama ya wadatar da su da man fetur. Inna Allah, sani Allah, alimun masani ne, hakimun gwani ne a cikin duk abin da ya shar'anta.
قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق ولا يدينون دين الحق حتى يعطوا الجزية.
من الذين أوتوا الكتاب.
من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون.
وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء إن الله عليم حكيم. قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون. A can baya qatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa, wato hukunci kamar ya shafi arnan Makka ne. Yanzu kuma an kawo wata aya wanda za ta faɗi hukuncin su Yahudu da Nasara masu warware alkawari su ma. Shine Ubangiji ya ce qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, ku yaƙi waɗannan da ba su imani da Allah ba, ba su yi imani da ranar lahira ba. Wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu, ba su haramta abin da Allah ya haramta da Annabi Muhammadu ya haramta ba sallallahu alaihi wasallam. A Yahuda Nasara suna da'awar sun yi imani da Allah, sun yi imani da ranar lahira, amma Ubangiji ya ce ai duk wanda ya yi imani da Allah ya yi imani da ranar lahira, to lalle ne ya yi imani da Alƙur'ani. Duk wanda bai imani da Alƙur'ani ba, ƙarya yake yi, bai imani da Allah ba, bai imani da ranar lahira ba. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun musaddiqul ladhi bayna yadayhi wa litunzira ummal qura wa man hawlaha wallazina yu'minuna bil akhirati yu'minuna bihi. Wannan littafi duk mutumin da yake da'awan ya yi imani da Allah da ranar lahira, to lalle ya yi imani da wannan littafi. Amma in mutum bai imani da Alƙur'ani ba, to ƙarya yake yi, yana yin wani abu ne dai wanda zai hana a ce masa bai da addini. Da ya yi imani da Allah da ranar lahira, da ba abin da zai hana ya imani da wannan littafi. Qatilul ladzina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu. Ba su haramta abin da Allah ya haramta musu ba da abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya haramta, domin dukkan addinai sun haramta riba, amma Yahudu ba su daina cin riba ba. Wa ma naqdi mithaqahum la'annahum wa aklihim riba wa qannuhu anhu wa aklihim amwalan nas bil batil. Duk waɗannan abubuwa ne wanda aka haramta, amma suna nan suna yin su wanda Allah ya haramta. Suna cin alade, haramun ne. Suna shan giya, haramun ne. Duk ba su haramta waɗannan abubuwa ba, amma sun ce suna da addini. Wala yadinuna dinal haqqi, ko ba su addinin na gaskiya ba, don mai addinin gaskiya baya nuna wani mutum ya ce wannan ɗan Allah ne. Mai addinin gaskiya baya nuna wani ya ce shi Allah na uku ne wa Allah, ga Allah ga wata Allah ga wani Allah. Mai addinin gaskiya baya faɗin Allah uku ne, Allah ɗaya tak ya ishe shi, mai addinin gaskiya. Wala yadinuna min dinal haqqi min allazina utul kitaba, daga cikin waɗannan Yahudawa da Nasara nake muku magana. Qatilul lazina, qatilu, ku yaƙi waɗannan mutane masu da'awar suna da littafi wanda suka karya alƙawari. Wala dina dinal haqqi, ba sa yin addini na gaskiya, ba za ku daina yaƙansu ba hatta yu'dul jizyata an yadin wa hum saghirun. Sai dai in sun ce to babu yaƙi tsakaninku da su, ba za su ko musulunta ba, to amma za su ba da jizya.
To in sun ba da jizya, to sun ɗauki ɗaya kenan daga cikin igiyoyi guda biyu, illa bi hablin min Allahi wa hablin minan nasi. Dama za a kira mutane ne masu littafi a ce musu: "Ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'an wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun." Ya ku masu littafi, ku tattaro ku taho, abin ai ba sabon abu ba ne, abin da kuka sani ne. Ku zo mu bauta wa Allah shi kadai, kar mu haɗa masa komi. Abin da kuka sani shine, ai ba wani sabon abu ba ne. Idan sun yarda shi kenan, in ba su yarda ku ce to shi kenan, tunda ba ku yarda ba, to sai ku zo mu san yadda za mu, mu dai muna nan kan musuluncin mu. Sai a rubuta yarjejeniya na zaman lafiya, su riƙa biyan kuɗin jizya kamar dinari 4 a shekara ko dirhami 40 a shekara, ko kuma yadda aka daidaita, yadda sarkin musulmi ya sa musu duka. To wannan kuɗi za a biya banda mace, banda yaro ƙarami, banda tsoho, banda marar lafiya. Kuma yaƙin da aka ambatan nan kullum banda mace, annabi yana yin wasiya wa masu tafiya jihadi: banda mace, kada ku kashe ta, banda yaro, banda tsoho, banda wanda ya shiga wani abu ya ce ya shiga wani wuri yana ibada, ko cikin cocinsa ko cikin sauma'arsa, kar ku taɓa su. To duk wannan haka hukuncin yake. Amma in an je yaƙi aka tadda mace tana ɗaukan makami, ita ma tana yaƙi, to kashe ta za a yi. Haka yaron ma in an koya masa yaƙi yana yi, shi ma za a kashe shi. Hatta yu'tul jizyata, ba za a sake su ba sai sun yi alkawarin ba da jizya, in dai sun so a rubuta alkawarin zaman lafiya, a rubuta yarjejeniyoyi: daga yau za mu bar ku, ba za ku sake sabanta ginin masallacin ibadarku ba, kuma ba za ku sa tufafi irin na musulmi ba, kuma ba za ku faro matan musulmi ba. A rubuta yarjejeniyoyi dai na zaman lafiya. In baƙonmu ya zo wurin ku, za ku saukar da shi kwana 3. In baƙon ku ya zo wurin mu ma za mu saukar da shi kwana 3. Ba za ku taimaki maƙiyanmu a kanmu ba, ba za mu taimaki maƙiyanku a kanku ba. A rubuta waɗannan irin yarjejeniyoyi, to sai a rubuta musu jizya su riƙa bayarwa saboda aikin hukuma. Wannan kuɗin da ake karɓa wajensu, da su ne za a kiyaye ƙasa wadda suke ciki, duk abubuwa na zaman lafiya da waɗannan kuɗin ne za a yi, don ba a karɓan su wajen musulmi, sai dai in an nemi kuɗi an rasa, babu kafiran da za su biya jizya ɗin, duk an zama musulmi, ba wanda za su biya jizya. Kuma zakkoki da ake karɓa in an raba mutane, sauran ba zai isa sojojin musulmi ba, ba zai isa sayan makami ba. To sai a dubi attajiran ƙasa, sai a dubi yadda zai daidai, sai a yanka musu. Ko kowane mutum a kasa dukiyarsa kashi biyar ya ba da kashi ɗaya, ko kashi huɗu ya ba da kashi ɗaya, ko nawa dai duk yadda aka gani shine zai isan ma sojojin ƙasa. Domin idan ka hana wannan kuɗin, gobe da kai da matanka da kuɗin duk sun zama na waɗansu mutane, tun da sojojinku ba su da makami. Saboda haka ne dole a yanka waɗannan kuɗi ku biya don a ciyar da sojoji, a sayi makami, a kiyaye ku, ku da addininku da matanku da ‘ya'yanku da mutuncinku da dukiyarku, duka a kiyaye muku da wannan kuɗi wanda za a biya sojoji masu kulawa da lafiyar ƙasa. To waɗannan in an rasa yadda za a karɓi haraji a wurin kowa, to wurin waɗannan ne za a karɓe su. Wato ushura da ake karɓa na wajen baƙi masu shigo da kaya ya kasa biyan buƙata. Zakkoki da gado na waɗanda ba su da abin gado ya kasa biyan buƙata. To sai yanka musulmi dole su biya wannan harajin da za a tafiyar da ƙasa. Masu kuɗi suna ce Allah ya isa an mana zalunci, Allah ya isa an mana zalunci, ko kaɗan ba za a rubuta an yi zalunci ba. Domin in ba a yi haka ɗin ba, tsakanin gobe da jibi da kai da gidanka da matanka da 'ya'yanka duk kun zama kayan waɗansu mutane sun zo sun ƙwace ƙasar. Saboda haka dole a yi irtikab a khafi dararaini. Dama musulunci haka yake, yana da wani mataki ana kiransa irtikabu a khafi dararaini, wato abin da ya zamo ba shine wanda aka saba, shine al'ada ba, ya zama kamar yadda ake cewa dokar ta ɓaci.
Kamar mutum an tsare shi a cikin ɗaki, shine misalin irtikab akhaffi dararain din. Yana cikin ɗaki yana so ya fita, ɗaki yana da ƙofa guda biyu, ƙofa ɗaya zaki ya buɗe baki yana jiranka ka biyo ta wurin, ƙofa ta biyu kuma maciji ya buɗe bakinsa yana jiranka kai ma ka biyo ta wurin ka gani. Ba wata ƙofa sai ƙofofi guda biyun nan, duk ƙofofin sharri ne. To sai ka dubi mafi sauƙin sharri ka bi ta wurin. In dai ɗakin yana da katifa, ka ɗauki katifa ka jefa akan maciji sai ka wuce, amma wajen zaki ba zai yiwu ba. Saboda kullum musulunci yana duban gajeren danga mafi sauƙin ƙetara a bi ta wurin. Hatta yudul jizyata an yadin wa hum sagirun, su biya kuɗin nan kuma hannu da hannu, ba wani za su aiko ya biya ba, kuma a nuna musu ba kuɗin ake buƙata ba, su zan musulmi ake buƙata. Saboda ko da wulakanci ma a yi musu wajen karɓan kuɗin, don su gane dai ba kuɗin ake so yasa aka yanka musu kuɗi ba, karɓan kuɗin ya zama dole, musuluncin su ake so su musulunta su zama ƴan uwa kamar kowa da kowa ake so.
وقالت اليهود عزير بن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم يضاهون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنى يؤفكون.
وقالت اليهود عزير بن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم يضاهون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنى يؤفكون. Ubangiji ya ce abin da yasa nace muku wala yadinuna dinal haqqi, Yahudawa sun ce Uzair dan Allah ne, to mai cewa Allah yana da ina ya ga addinin gaskiya? Allah ba shi da lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nasara sun ce Almasihu dan Allah ne, to wanda yake Allah yana da ina yake da addinin gaskiya? Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah bai aihu ba, ba aife shi ba, ba shi da farko, ba shi da ƙarshe. Ya yi Adam ba uwa ba uba, ya yi Hawwa'u da uba da uba babu uwa, sannan Isa namiji ne mai uwa ba shi da uba, kamar yadda Hawwa'u ta mata ce tana da uba ba ta da uwa. An samu abokan laftu kenan, ga namiji wanda ba shi da uba, ga ta mata wanda ba ta da uwa, ga kuma mutumin da aka yi shi ba uwa ba uba, Adam kenan. Ga mu wanda aka yi mu da uwa da uba, mu biyun nan da wanda ba da uwa ba da uba, da wanda yake da uwa da uba, kaga laftu kenan. Wanda take tana da uba ba ta da uwa, da wanda yake yana da uwa ba shi da uba, kaga an samu laftu kenan. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn, Allah ya kowane abu biyu biyu, shi kadai ne shi ɗaya, subhanahu wa ta'ala. A Uzairu daga cikin bani Isra'ila, lokacin da suka gamu da Buktu Nasar, ya halaka su, ya kakkashe su, ya rushe Baitul Maqdisi. Uzairu ya zo ya kallaci wurin, ya ce, "Ah, anne yuhyi hadhihi Allah ba'da mautiha, wannan wuri yaya Allah zai raye wurin ne ya sake dawowa ya zama gari?" Shikenan yana kan jakinsa, sai Allah ya matar da shi a wurin shekara 100, ya matar da jakinsa ya mutu a wurin shekara 100. To guzurinsa na abinci da abin sha yana zaune bai rube ba shekara 100. To sai Allah ya tashe shi, da Allah ya tashe shi sai ya ce, "To bari nuna maka yadda yaushe ka zo nan ne." Ce ko jiya ko shekaran jiya, ko jiya ne ko shekaran jiya ne, ashe bai sani ba shekara 100 ne. To bari mu nuna maka yadda muke raya jakinka. Sai aka tada kasusuwa, aka hau da tsaikon jaki yana gani, aka lafta nama, aka sa fatan jaki, jaki ta yi yana kukansa, ya gani kenan yadda Allah ke raya matattu. Sannan ya ga ruwan shansa bai ruɓe ba, tin nasa bai ruɓe ba. To daga wannan lokaci, lokacin da aka yi haka yana da shekara 40 ne, yanzu an ya taso yanzu mayar shekara 40 din ne. To yana da ɗansa da lokacin da ya bar ɗan, ɗan shekaransa 20 ne. To yanzu da ya koma sai ɗansa ya zama mai shekara 120, shi ko mai shekara 40, shi uban. To aka nemi yadda za a yi, babu Babu attaura a hannun Bani Isra'ila, duk kafirin nan ya halakar shi Buktunasar, babu. To sai ya roƙi Allah, Allah ya sa masa attaura a zuciyarsa, ya ce jama'a ku zo ga attaura nan, ku zo ku rubuta. Sai ya ba da shifta aka rubuta attaura, sannan aka faɗi akwai wani wurin da attaura take bunne, a tono a gwada a gani. Sai aka tono aka gwada da wanda ya rubuta da ka da wanda aka ɗauko da aka daidai ta zama wadda take bunne wanda ita kaɗai ta saura. To sai Yahudawa suka kai, ai sha'anin Uzairun nan kam ai ba sha'anin irin na ɗan adam ba ne, shi ɗan Allah ne, a'udhu billahi. To dalilin da yasa suka ce suka faɗi wannan mummunar magana game da Uzairu, su kuma Nasara sun ga Isa yana raya matattu ba shi da uba, suka ce wai ɗan Allah ne, a'udhu billahi. Ai an tambaye shi lokacin da uwarsa ta haife shi, ta yi kuka, ta ce laitani mitu qabla hadha wa kuntu nisiyan mansiya. Wannan bakar rana ina ma da na mutu tun ranar nan bata zo ba, ni ina ƙyar liman, ban yi aure ba, ba na lalata, a ce na aihu, me zan gaya wa jama'a? Ba gara ma mutu ba. Allah ya ce a gaya mata kar ta ɓata rai, abin da ta samu ba abin baƙin ciki ba ne. Fakuli washrabi wa qarri aina, ki ci abinci ki sha ruwa, ki kwantar da hankalinki, abun murna ne kika samu, ba abun baƙin ciki ba ne. Duk wanda ya miki magana karki amsa. Fa quli inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Duk wanda ya magana bana amsawa. In sun yi magana ki nuna bakin ki yana rufe ne, ba ki magana. In sun ce menene, ki ce ki nuna dan ki ce a tambaye shi, shi a tambaye shi. Suka ce kai banu kalli man kana fil mahdi sabiya, yau za mu yi magana da jinjirin da aka fa yanzu nan, me zai gaya mana? Sai ya amsa shi Annabi Isa annabin Allah, ya ce inni Abdullahi. Maganarsa ta farko kenan, inni Abdullahi, ni bawan Allah ne, bai ce inni ibnullahi ba, inni Abdullahi. Ateni alkitaba wa ja'alani nabiyya, Allah ya bani littafi, ni bawan Allah ne, Allah ya bani littafi, saura shekara 30 za ku ga littafin da idonku. Kuma Allah ya mai da ni manzo mai annabci mai manzanci. Atiyan kitaba wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati, ma yayi ta maganganu ran da aka haife shi alaihi salam. Saboda haka Isa ba, Uzairu ba dan Allah ba ne, Isa ba dan Allah ba ne. Uzairu yadda aka haifi kowa haka aka haife shi, yana da uwa yana da uba. Isa kuma wata aya ce ta Allah, yadda aka yi Annabi Adam ba uwa ba uba, da kalmar kun fa yakunu aka yi Hawwa'u da haƙarƙarin namiji da kalmar kun fa yakunu, haka shi ma aka fito da shi daga jikin mace da kalmar kun fa yakunu. Saboda haka ne Qur'ani yake kiransa kalmar Allah. Shi kalma ne daga Allah, da kun fa yakunu aka haife shi, kalma ne daga Allah. Shi Sayyidina Isa alaihi salam, ai kowace mace in ta yi ciki ba mijinta ne yake shiga cikin cikin ya ƙera jinjiri ya sa masa rai ba, shi abin da ya iya kawai shi ya iya. In Allah ya ga dama ya mai da wannan abin ya zama mutum, ya ƙera shi, ruwan mani ya zauna kwana 40, bayan kwana 40 a toya shi ya zama gudan jini kwana 40, 40 biyu kenan. Bayan gudan jini a sake toya shi 40, domin an tsare ma'aifa ba ta zubar da haila, hailan yana komawa cikin wannan abin da aka shirya zai zama mutum ɗin nan ne, haila ba zai fito ba. To, 40 na uku ya zama nama, 40 na huɗu sai a shirya shi a yi masa rafta na ɗan adam, ga alaman ƙashin baya, ƙashin wuya, kai, hannaye, ƙafafuwa, a yi masa rafta. Bayan kwana 40 a sake lafta masa nama. Bayan kwana 40 a shiryo masa komai da komai abin da yake buƙata, wurin da ake so a huda an huda, wurin da ake so a fasa an fasa, ko menene an yi an gama. Sannan kwana 40 a shiryo masa fitowa, shine 40 sau 7. 40 sau 7 shine wata 9 da kwana 10. Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin, thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan, فخلقنا علقة مضغة، فخلقنا المضغة إزاما، فكسونا الإزام لحما، ثم أنشأناه خلقا آخر، فتبارك الله أحسن الخالقين. Yadda ake yin ɗan adam kenan.
Idan Allah ya zama uba zai yi ɗa ba, sai 1997 da suka wuce ne zai ɗansa ɗan guda ɗaya tak, ɗan nasa guda ɗaya tak, shi ma maƙiyansa Yahuda su kashe masa shi bayan shekara 33, kuma shi kenan ba zai sake yin wani ba. Ai ko sarkin duniya ɗa ɗaya ba zai ishe shi ba tun da yake shi yana da buƙata, balle Allah inda yana da buƙata ai da ƴaƴansa ba ɗaya zai yi ba, ba kuma kwanan nan ne kawai shekara 2000 da suka wuce ba wani abu ne zai yi ɗa ba, da ya yi tuntuni. A'a, Allah ba shi da ɗa, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون.
اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه أما يشركون. Su Yahudu da Nasara ba Allah suke bautawa ba, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masih ibn Maryam. Sun riki manyan malamansu na Yahudu, ahbar wato Hebru na Yahudu shine babban malami wanda ake komawa gare shi wajen ilimi, jam'insa ahbar. Ruhuban malami wanda yake an san shi da yin ibada. To wasu malamai sun kasa abin kashi biyu a nan, cewa Hebru na Yahudu ne, ahbar kenan, rahibu na Nasara ne, su ne masu shiga ɗaki su zauna ba sa yin aure saboda ibada, sai dai in wata mace ta yi laifi a kai ta a yi mata gafara, amma ba sa aure saboda tsarkakansu manyansu. To su waɗannan su ne manyansu wanda suka mai da su kamar duk abin da suka faɗi shine Allah ya faɗi, abin da Allah yake faɗi daban, abin da suke ba da umarni daban. Sun mai da su allolinsu, ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi, sun mai da su su ne allolin, sun bar Allah. Wal masih ibn Maryam, sun mai da Annabi Isa Allahnsu. Saboda haka ne aka ce ba addinin gaskiya ne ba wanda ya mai da wani Allah, ba addinin gaskiya yake yi ba, Allah shi kadai shine Allah. Adi ibn Hatim wani Kirista a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kanwarsa ta zo ta musulunta, ta je ta same shi, ta ce don Allah ka je kai ma ka karɓi wannan addini na musulunci. Ta sifanta masa sifofin kirki na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kyawawan halayensa da mutuncinsa. Sai ya zo da cross ɗinsu a wuya, sai aka yi sa'a koyar da manzo Allah yana karatun wannan wuri, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masih ibn Maryam. Sai ya ce ya Muhammadu, ai ba malamanmu ne allolinmu ba, a'a Allah shine Allahnmu. Yace to ai malamanku suna halatta muku haramun, suna haramta muku halal, kuma ku bi su ku yarda. Yace wannan kam akwai. Yace ai shine Allah shi kadai yake nuna wannan abu haramun ne, ya nuna wannan abu halal ne. Ittakhadhu ahbarahum wa arbabahum, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min duniya wal masih ibn Maryam. Wa ma umiru, ba umurce su da yin haka ba, abinda aka umurce su da shi illa li abudu ilahan wahidan, su bauta Allah guda ɗaya, la ilaha illahu, babu wani Allah sai shi, shi kadai, ba shi da ɗa, ba shi da abokin tarayya, ba shi da mataimaki. Wa ilahukum ilahun wahid, la ilaha illahu arrahmanir rahim. Shi kadai ne aka yi umurni a bauta masa, ba a yadda a haɗa masa komi ba, komi bawan Allah ne. Subhanahu amma shirkun, duk abubuwan da suke tara masa ya tsarkaka gabarin waɗannan abubuwa da suke jingina masa, cewa mala'iku ‘ya'yansa ne, Uzairu ɗansa ne, Isa ɗansa ne, a Isa Allah ne na uku, duk Allah ya wadata gabarin waɗannan, ya koru gabarin su, shi kaɗai ne, ba da wani abokin tarayya, ba shi da ɗa.
يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويابى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون.
يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. Da Yahudawan da suka gane gaskiya suka ƙi sallama maka su bi addininka, sun san lalle shi kaɗai ne addinin gaskiya a yau. Da nasaran da suka ƙi binka suka ƙi sallama maka su bi littafinka su bi addininka, sun riga sun tabbatar shi kaɗai ne addinin gaskiya a yau. Da arna masu bautan gunki da suka ƙi binka su bar bautan iyayensu, bautan dodannin iyayensu da kakanninsu bi ka, sun san addinin ka gaskiya ne. Duk abubuwan da suke fitowa da shi ɗin nan an san daga Allah yake. Babu abin da ya hana su su bi ka sai dai kiyayya da hasada da bin abin da aka saba da shi, kada a rabu da abubuwan da aka saba da su, kamar abubuwan da aka lissafo musulmi can baya. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumaha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allah wa rasuli. Wato kada su rabu da iyayensu da ƴaƴansu da matansu da danginsu da jama'arsu da ƴan uwansu da dukiyoyinsu da saye da sayarwansu da mulkinsu da siyasarsu, wannan da gidajensu masu kyau. To su ne kawai suka hana su bi ka, amma sun sa abin da ka zo da shi gaskiya ne. To wannan abu kamar yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim ne, kamar suna so ne kenan su hure rana don ta daina yin haske, ko su hure wata ya daina yin haske da bakinsu. Ai ko lantarki don mutum ya hure shi da baki ba zai mutu ba, sai dai an nuna masa ta wajen inda ake kashewa ya kashe ba, amma don dan da baki ka hure kwan lantarki ba zai mutu ba, balle addinin musulunci. To suna so ne wai su hure wannan addini su matar da shi, saboda haka suka yi ƙoƙarin kashe ka a Makka, Allah bai ba su dama ba. Sannan ka koma Madina suka yi ta binka, Allah bai ba su dama ba. Su kuma kafirai suka yi ta gayya, Rumawa ne duk suka yi ta gayya, Allah dai bai ba su dama ba. Allah ba zai biya bukatunsu ba. Yuriduna suna son ne an yutfi'u nurallahi, su shafe hasken Allah bi afwahihim, su bushe hasken Allah bi afwahihim. Wa ya balla Allah ya ƙi musu yadda suke so, Allah ba zai musu yadda suke so ba. Illa an yutimma nurahu, sai Allah ya cika wannan al'amari na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, addininsa sai ya gama duk duniyar nan gabaki ɗaya sallallahu alaihi wasallama. Duk irin makircinsu da ƙiyayyarsu da sharrinsu, Allah sai ya cika addininka ya gama duk duniya ya Rasulullahi. Wa ya ballahu illa yutimma nurahu walau karihal kafiruna, ko da Yahudu da Nasara sun ƙi, to sai Allah ya yi wannan. Duk wanda yake da tsawon kwana sai ya gani. Gashi ma Allah ya bayyana wasu abubuwa wanda saboda su taimaka cikin isar da aikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun daga fitowan wannan karni da muke ciki, wato tun daga 1900 daidai aka yi ta samun abubuwa wanda suke taimakawa wajen haɗa musulunci ya gama duniya. Misalin shekaran 1900 ne aka fara ganin ɗan adam ya yi wani abu, shi jirgin sama ya hau sama. Daga nan aka yi ta ci gaba, aka yi ta samun motoci, aka yi ta samun waya, aka yi ta samun abubuwa masu sadarwa, don dai addinin maza maza ya gama duniya. Kuma aka kallafawa maƙiyan addinin yadda aka hori shaidanu su yi wa Annabi Sulaimanu aiki, haka aka hori shaidanun Yahudu da Nasara da sauran arnan duniya su yi wannan musulunci aiki don addinin ya haɗa duniya gaba ɗaya. In sun tasan mai yin aikin rushe musuluncin, aikin nasu ya taimaka musulunci. Suka rarraba ƙasa, suka mai da ita tasu, sannan suka raba musulmi da makarantun musulunci, suka kafa makarantunsu, suka kawo irin karatunsu. Wannan abin sai ya zama ta wani wuri ya cuci musulunci, ta wani wuri ya taimaki musulunci. Da yake duniya ta haɗu, idan musulmi ya yi tafiya ya je wata ƙasa, ko Makka wajen taron musulmi da musulmi kenan, ko wata ƙasa, in ka iya bakuna guda biyu shi kenan kai ba bako ba ne. In ka iya Ingilishi ko ka iya Faransa, shi kenan za ka zama abokan magana da cikin musulmi ɗan uwanka. Kaga da ba wannan makarantun da suke nufin don su rushe musulunci suka wannan makarantun ba, da wannan bakunan ba za a same su har su bautawa bakin larabci ba. Duk waɗannan guda biyu an watsa su a duniya ne don su zama leburori masu bautawa larabci. Daga cikin za a ɗauki littattafan larabci a yi tarjama.
Yadda wani ba zai iya gane ba sai an yi tarjama din, ko ba komai da an rage masa hanya, ya samu yadda zai fahimci wani abu wanda ya kasa fahimta ya je wajen masu shi su warware masa. Yuriduna suna son an yutfi'u nurallahi, su shafe hasken Allah shine addini, bi afwahim da busa wasu da baki, wa ya balla Allah yaki illa an yutimma nurahu, sai dai ya cika wannan haske nasa na addinin musulunci, walau kariyar kafirun, ko da kafirai sun ki, masu littafi kenan.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Wallazi arsala rasulahu bil hudi wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau karihal mushrikun. Allah ɗinnan wanda ya aiko ka, wanda yake la ilaha illahu, babu wani sarki sai shi ɗin nan, huwa allazi arsala rasulahu bil hudi, shine ya aiko manzonsa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bil huda da shiriya. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Wannan littafi shine littafin shiriya wanda Allah ya bashi. Bil huda wa dinil haqqi, da addini na gaskiya wanda ba a haɗa wa Allah komai a cikinsa, kuma ba a cewa wani abu ya zama ɗan Allah, addinin gaskiya kenan. Wa dinil haqqi liyuzhirahu, don Allah ya ɗaukaka wannan addini na Islam ala addini kullihi, akan dukkan abubuwan da mutane suke kiransa addini. Inna addina inda Allahil Islam, addini da wurin Allah musulunci. Amma duk abubuwan da mutane suke kiransa addini, to sai Allah ya ɗaukaka musulunci ya hau doron abin, abin ya koma ƙasa. Ƙi da so, tun da yake addinin Islam yana hannun Allah ne. Su wanda ba musulmi ba suna da san musulunci wata siyasa ce, rashin ƙoƙari ne yasa ba a shafe ba. Domin kowace siyasa komi ƙarfinta, dare ɗayan wata siyasa wadda ta fi ta ƙarfi ta zo sai ta shafe ta dare ɗaya. To su suna tsammanin wannan musulunci siyasa ce ta Laraba, siyasar Annabi Muhammadu ne, in sun yi ƙoƙari za su iya shafewa, su wahala, su wahala, su wahala, sai su duba su ga sun ƙara wa musuluncin ƙarfi ne, ba su rage masa komi ba. Saboda haka ko sun ƙi ko sun so, huwa allazi arsala rasulahu bil huda, Allah shine ya aiko wannan babban manzo nasa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bil huda da alqur'ani, wa bil huda wa dinil haqqi, da addinin gaskiya, li yuzhirahu, don ya dora wannan addini ala addini kullihi, akan dukkan abin da mutane suke kiransa addini, walau karihal mushrikuna, ko da arna masu bautan dodo sun ki ko sun ki ko sun so, haka arnan da suka ce ba su da Allah.
يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل، ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم.
يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. يا أيها الذين آمنوا, يا ku muminai, Ubangiji na kiran mu da wannan irin suna. A zaman Madina yake kiran mutane da irin wannan suna, a zaman Makka ya ayyuhan nasu yake cewa, ya ayyuhan lazina amanu, ya ku muminai, kada waɗannan Yahudu da Nasara su yaudare ku cewa suna da malamai masu tsoron Allah masu ilimi. A'a, inna kathiran min al-ahbari war ruhbani la yakuluna amwalan nasi bil batili. Yawancin su malaman Yahudu da malaman Nasara din, yawancin su la yakuluna amwalan nasi bil batil, sun zauna ne kurun don a tattaro musu kuɗin mutane su ci da ƙarya, wai su ne shugabannin addini. Akwai kuɗin da ake yankawa kowane mabiyi ya kawo. To irin waɗannan kuɗaɗen su ne ake tara waɗannan zaunannu, waɗansu ma har sun mai da kansu ba sa aure saboda tsarkaka. To su ake tara waɗannan irin kuɗaɗe, la yakuluna amwalan nasi bil batil, suna cin kuɗin mutane da ƙarya ba da gaskiya ba. Saboda in an yi shawara an zo an ce wani wuri ya yi mana wuya, ya kamata a canja mana wannan wuri ya zama kaza, to sai manyan su taru su goge maganan Allah, Su sa maganan da mutane suke so a gurbin maganan Allah din. Kamun Annabi Muhammad ya zo ma an caccanja abubuwan da yawa a cikin littattafansu. La yakun suna cin amwalan nasu bil batil da ƙarya, wa yasudduna an sabilillah, suna hana mutane kuma bin hanyar Allah. Wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wa la yunfiquna fi sabilillah fabashshirhum bi azabin alim. Da waɗannan masu ƙarya, masu cin dukiyoyin mutane da ƙarya wai su shugabannin addini ne, da waɗanda suka tara dukiya attajirai ba sa fidda zakka, waɗannan kashi ukun nan duka fabashshirhum, kai musu albishir bi azabin alim, da azaba mai radadi. To haka ba malaman Yahudu da malaman Nasara kaɗai ba, malamai suna cewa haka malaman musulunci duk wanda ya zauna yana ci da ƙarya, ya wa mutane kulumbotai, yana cin dukiyarsu, to wannan shi ma ya shiga wancan hanya. Ya kamata malamai su zauna akan gaskiya, in an kawo sadaka su karɓa, in an kawo hadiya su karɓa, in an kawo zakka su karɓa, amma banda cin kuɗin mutane ta hanyar kulumbotai, ta hanyar ƙarya, ko kuma halatta haramu, ko ku haramta halal, duk dai an hana. Idan mutum ya yaka to ya bi hanyar waɗancan mutane kenan. Wa yasudduna an sabilillah wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata, wanda suke ɓoye kuɗi zinariya da azurfa, wala yunfiquna, ba sa ba da kuɗin fi sabilillah saboda Allah. Duk waɗannan mutane fa bashiru, muka yi musu albishir da azabi nalim, da azaba mai radadi. Yau Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da sahabbai iri iri, sahabban nasu suna kama da annabawa. Waɗansu annabawa masu dukiya ne, kamar Annabi Ibrahim da Annabi Shu'aibu da sauran irin waɗannan annabawa. Waɗansu annabawan ba su da dukiya, kamar Annabi Isa kenan. Bai da ko ɗakin kwana, shi daga bautan Allah dare da rana, bai da wani abu da bautan Allah, ko ɗakin da zai kwana bai taɓa ginawa ba, ba shi da kuɗi, ya fuskanci Allah kawai. To haka sahabban manzon Allah ma suke. A waɗansu suna da kuɗi da yawa, su Abubakar ne, su Abdurrahman ibn Auf ne, su Usman Ibn Affan ne, ga sunan dai masu zarrin bai kwana da kuɗi, ba zai yadda kwana da kuɗi ba, ba zai yadda ba. Kuma an tambaye shi haka aka yi masa wasiya. To wata rana manzon Allah ya hango shi, shi Abu Zarrin ya tare, ya ce Abu Zarrin, wani abu zai same ka. Ya ce ya Rasulullahi, ina ce abin daga Allah zai zo. Ya ce daga Allah fa? Ce bar shi ya zo ya Rasulullahi, ba komi, ya zo. Shikenan da manzon Allah ya bar duniya aka zaɓi Sayyidina Abubakar. Kana ya zo ya sallama, aka ce wane ne? Abu Zarrin ne yake sallama. Ce ku ce bismillah ya iso. Ya so ya gaisuwa, mai maka murna, to Allah ya riƙa. Eh to abin da annabi yake zai same ka, ina fatan kar ya same ka a zamani na. Ki amin. Sai na Bakar ya shekara 2 da wata 3 ya rasu. Sai na Umar ya karɓi aiki. A Abu Zarr ya zo ya sallama, wane ne Abu Zarr? Ce a ce masa ya shigo. Da ya shigo ya gaisuwa, sai na Umar ya ce Allah ya sa abin da annabi yake abin zai same ka ɗin nan kar ya same ka a zamani. Ya ce amin. Ya shekara 10 da wata 6 sai na Umaru da kwana 13 ya bar duniya. Aka naɗa Sayyidina Usman. Da ya sallama aka ce wane ne? Aka ce Abu Zarr ne. Ce to in kun gada haka ce masa iso. Sai iso. Da iso ya faɗi ya gaisuwa, ya ce da ya gaisuwa ce kai ne kake cewa kafi Abubakar kafi Umaru? Ya ce wallahi ban faɗa ba. Ka faɗa mana? Ce a ni ban faɗa, ni dai na ce manzon Allah ya yi mini wasiya, ya ce kada in yi bacci kullum sai na shafa'i da witiri, kuma in riƙa yin azumi cikin kowane wata in samu kwanakin da zan yi azumi kamar kwana 3. Kuma ya ce mini kar in kwana da kuɗi, wata kila wani makwabci na ya kwana da yunwa. Ya ce to kai faɗa Abubakar wannan ba sai ya faɗa maka kai, ya faɗa maka ba sai ya faɗa maka, kar kai wannan ƙarya ce, wallahi ba zan masa ƙarya ba. To wannan shine ra'ayin Abu Zarrin, bai yadda a yi kuɗi ba, shi nasa ra'ayi. Kaman wato sai kaman yadda Annabi Isa ba shi da kuɗi cikin annaba, shi ko Abu Zarrin haka yake baya son kuɗi. Yana karanta wannan aya kullum, wallazina yaknizuna dhahaba fiddata wala yunfiquna fi dhalika fabashshirhum bi azab. Duk wanda ya tara kuɗi kai masa albishir zai shiga wuta. Duk wanda ya tara kuɗi a kira shi ai masa wa'azi a gaban Sayyidina Usmanu. Ita ni dai haka aka gaya mini kuma haka ne ra'ayina. Sai Sayyidina Usman ya tambayi Kabu Ahbar ce shin ba mutum ya fidda zakka na kuɗinsa kuma sauran sai a ƙona shi da su? Sai Kabu ya ce a'a, in mutum ya riga ya fidda zakka daga kuɗinsa shikenan. Sai ka kaɗan ba Yahudiya yau shekaran malamin zaka ba da fatawa. To sai abun ya dami, ka san masu gwamnati ba sa san irin wannan. In ba kuɗi yaushe Allah ya riga da wa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl. Mu shirya jihadi, mu tanadi makami da dawaki da menene. Kuma ya ce idan mutum ya mutu ga yadda za a yi da gadon kuɗinsa.
Abubuwa duk sun zo sun tabbatar, ga wata magana kuma sabuwa irin ta suna yau masu yawo a daji. Kaga hukuma ba za ta daure irin wannan ba. Sai aka tura shi, to tafi kai wa'azi gari kaza. Sai aka aika wajen hakimin garin, idan ya zo kaji kaji ana so a binciki maganar sa ne, ko ƙarya ce annabi ko gaskiya ne, ka aika masa da kuɗi masu yawa. Da yamma yaron da ka aika ya koma ya ce masa kuskure akai. Shi ne ya sauka, sai aka sako kuɗi mai yawa haka cikin jaka, aka masa gashi kana bako, a sarki ya ce a kawo maka. Ki to na gode. Kan bayan cin abinci ce kai mini rai, ashe ba wurin ka aka aike ni ba, ashe ba wurin ka aka aike ni ba, ni kuɗin su mayar musu. Yace ai yaro, ai ni ba na kwana da kuɗi, haka muka yi alƙawari da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba na kwana da kuɗi. To ai baka bani kuɗi ina mai za su halaka da ba abin da za su yi maka, gobe ka dawo in Allah ya yarda zan samu kuɗi, ka samu kuɗi ka zo ka karɓi kuɗin su ka mayar musu. Sai wannan sarki ya rubuta wasiƙa ya aika sai na gano ga yadda muka samu magana ta tabbata yadda yake faɗin haka ne aqidarsa. Wannan shine aqidar su Abu Zarrin. To abubuwan da suka faru sai na Usman wanda aka lissafa masa abubuwa waɗanda suke a samari suka ci shi saboda su wajen guda 10 yana daga cikin su waɗannan abubuwa, kowa da irin halinsa. Wani yakan ce kowane mutum nakan yi magana da shi gwargwadon yadda halinsa yake sallallahu alaihi wasallam. Ai ya taɓa cewa annabi ya tura shi mana shi ma ya zama gwamna a wata ƙasa, sai ce kai ai kai kan mu abokan zama ne da kai daidai da kai ba, kai zauna mu zauna nan tare da kai, wannan ba zai bai dace da kai ba. يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. الله.
Tambaya kan sadaka na kwana 3 ko na 7 ko na 40, an ce ba ta cikin a gaskiyar magana.
Wato an sha yin jayayya akan wannan abu, sadakar 3, sadakar 7, sadakar 40, haka shekara guda ma ana yi, an sha jayayya. Yau abubuwan da malamai suka faɗi, sai wanda suka ce ba kyau, suka ce annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, bai umarni a yi ba, sai suka ce ba kyau. Su kuma masu yi sun ce shin an yarda idan mutum an masa mutuwa yayi wa mamacinsa addu'a ko ba yarda ba? An yarda. To kamar yaushe ne kenan aka ce kullum kullum an yarda? Eh, to wa yake banda 3, banda 7, banda 40 haramun ne? Wa yake? Wa'ancan suka kamo ainihin hujja domin wanda yake abu kaza haramun ne shine ya kamata a bi shi ya nuna aya, wanda yake halal ba. Wala taqulu la tuqulu kadhiba hadha halalun wa hadha haramun li ta'ala al-kadhib. Wanda yake abu kaza haramun shine za a bi shi. Lalle sadaka ko yaushe za a yi ta, ba sai an ware 3 ko 7 ko 40 ko guda ba, ko yaushe ana yin addu'a, ana yin sadaka. Kuma in an ga waɗansu suna yi kar a bata musu, don an bata musu kai ba za ka samu hujjar da ka. Allah mana gafara. Allah ji kanmu.
Wata Allah na so kai mata addu'a. Wata kana ta ko da sadakar naira.
Allah ba ta lafiya, dukkan mutanen marasa lafiya Allah ba su lafiya, dukkan mutanen masu neman buƙata Allah ya biya musu buƙata, Allah ya da zaman lafiya, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye mutuncin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya kiyaye sharrin nasara, Allah ya sa ƙasar mu ta zauna lafiya, Allah ya kiyaye sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kiyaye iyayen mu da iyayen mu da malaman mu da malaman malaman mu, Allah ya saka alheri masu neman addu'a wurin mu, Allah ya buƙata albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.